'Yan uwa masu girma, iyaye da 'yan uwa daga baki ɗaya da kuma ƙani da ya yi duka. Sannan a 'yan uwa masu girma, wato wanda suka shirya wannan tafsiri, da kuma 'yan uwa na ɗalibai, wato waɗanda suka gabatar da wannan tafsiri, Malama Rabi'atu Mansur da kuma Malama Zahra'u Kabir. Sannan 'yan uwana, abokaina wanda suke abokan tafiya na, Alhaji Ismail Bello Alhazawa da kuma Alaramma Malam Hamza Balarabe Alhazawa, duka ina muku gaisuwa irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan ɗaki mai alfarma, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala masu alfarma a doron ƙasa, a wannan daidai wannan lokaci, a rana irin ta yau, wato ranar Laraba, 26 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da wato 26 ga watan Maris, haihuwar Annabi Isa 2025. Muke sake wato farin ciki da zagayowar wannan mausim a karo na biyu. In ban manta ba, shekarar da ya gabata a daidai irin wannan lokaci a cikin wannan ɗaki muna nan tare da Dakta, wato Imam Ibrahim Kusba da kuma Malam Idris da sauran yan uwa. To yau gashi Allah subhanahu wataala ya sake zagayo da mu zuwa wannan waje domin wato addu'ar rufe tafsiri da malamai suka gabatar. Allah Ubangiji, mun gode maka bisa wannan ni'ima da ka ƙara maimaita mana shi, da fatan za ka sake maimaita mana, ma'ana wannan ni'ima ta dinga maimaituwa a har zuwa ƙarshen rayuwar. Sannan ko ba ma fatan wannan alkhairi ya tsaya, muna so ya kasance ya ci gaba ne ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Mun gode ma Allah. Yan uwa masu girma, wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, makaranta ne mai girman gaske wanda ake koyan abin da ba a iya ba, sannan kuma a tunasar da abin da aka sani aka manta. Sannan asibiti ne wanda babu asibitin da ya kai shi girma wajen mene? Wajen warkar da marasa lafiya. Bi ma'ana, dukkan wani musulmi ya samu kanshi ya shigo cikin watan Ramadana, dukkan mu musulmi ga baki ɗaya marasa lafiya ne, marasa lafiya ne. Muna da wani wato asibiti wanda yake wani wato akwai babban likita da yake duba marasa lafiya a wannan asibitin, wanda duk shekara ana buɗe asibiti sau ɗaya ne, ba za a sake buɗewa ba sai wani shekara. Sannan kuma wannan likitan sau ɗaya yake halartar wannan asibitin, ba zai sake halarta ba sai wani shekara. Ina nufin asibiti shine watan Ramadan wanda yake karɓar marasa lafiya. Dukkanmu marasa lafiya ne. Babban likitan da ke duba marasa lafiya a cikin wannan asibiti, sayyidina Rasulullah. Wallahi al'azim, dukkan wanda ya dace da shiga wannan asibiti ya fita, ana fatan ya fita cikin wanda ya fita daga cikin wannan wuri ba tare da koda wani abu yana damun shi, komai kankancin shi da ciwo ba. Bi ma'ana, wato ciwo na zuciya, wani abu wanda zai zama tarnaki ne wajen wato saduwanka da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sayyidina Rasulullah shine likitan da ke shayar da mu wannan magunguna, wanda waɗannan magunguna ba wai magunguna ne wanda ba mu san su ba. Alƙur'ani, ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma mene? Zikiri, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, da sauran nau'o'i ga baki ne, su ne maganin da muke sha mu warke. Amma babu wani magani mai ƙarfi daga cikin magunguna, babu magani mai ƙarfi. Kamar yadda muka sani, a asibiti akwai magunguna masu ƙarfi wanda ya wannan ya fi wannan. Babban maganinmu, ko in ce babban antibiotic da muke da shi a wannan asibitin, ga likitocinmu nan da dakta nan a Ismail na jina, a wannan irin wannan makarantar da muke da shi, shine Alƙur'ani. Shine babban maganin da wato bayan shi babu wani. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa unzila fihi alquran, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Watan azumi shine.